Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana kamar kullum yadda kuka sani, Yakubu Muhammad Harun. A darasinmu na yau muna nan dai akan batun nan ne na siffofin rubutacciyar waƙa, waƙa ta Hausa. Yanzu za mu yi dubi ne akan salo. Idan aka ce salo, wato ana nufin irin hanyar da marubuci ya zaɓa domin samun sauƙin isar da saƙonsa, ko kuma domin samar da sauƙin fahimtar saƙon ga masu sauraro ko ga masu karatu. A taƙaice, irin salon da mutum ya ɗauka shi ke ba da damar mutane su sha wahalar fahimtar saƙon da ke cikin waƙar, ko kuma su samu sauƙin fahimtar irin saƙon da ke ciki. Ma'ana, idan salonsa ya gamsar, za a samu sauƙin fahimtar saƙonsa. Idan salon da ya ɗauka bai gamsar ba, ba za a samu sauƙin fahimtar saƙon da ke ciki ba. Haka kuma salonsa na iya kasancewa ya ɗauki hankalin mutane har ya kai ga sun saurari waƙar tun daga farko har zuwa ƙarshe. Amma idan bai iya zaɓin salon da ya dace ba, to mutane da sun fara karanta waƙar ko kuma sun fara sauraro, kan a kai ko'ina za su ji waƙar ta gundure su, sun watsar da ita. Kenan salo na da matuƙar muhimmancin gaske a yayin da marubuci ke buƙatar isar da saƙonsa domin ya kasance ya fa'idantu kuma al'umma ta amfana. Salo hanya ce sahihiya da ke iya sa waƙa ta samu ɗaukaka, ta samu farin jini, ta samu karɓuwa fiye da yadda marubuci ya tsammaci hakan. Domin abu ne da ke iya riƙe mutum tun daga farko har zuwa ƙarshe ba tare da ya gaji ko kuma ya ƙosa ba. Dangane da haka, muna iya duban salo ta fuskoki daban-daban. Misali na farko, za ka iya cewa idan muka kalli salo da kyau, za mu ga cewa akwai salo mai karsashi. Idan aka ce salo mai karsashi, ana nufin salo mai sosa rai. Idan mutum yana sauraron wannan waƙar, zai ji zuciyarsa ta taɓu, zai ji hankalinsa ya nutsu, ya kuma nutsa cikin sauraron wannan waƙar da kyau. Zai ji cewa har idan magana yake, zai ji muryarsa na karkarwa, zai iya kasancewa ma har ya zub da ƙwalla a irin wannan salo mai karsashi. Domin salo kenan mai taɓa zuciya, ya sa mutum ya nutsa cikin tunani ko damuwa ko ɗumauta ko kuma wani irin farin ciki mai zurfin gaske. Sannan akwai ragon salo. Ragon salo shi ne salon da mutum zai yi amfani da shi ba tare da mutum ya ji cewa a cikin zuciyarsa kamar akwai wata damuwa ko fargaba ko kai hankali nesa domin zurfafa tunanin gano wasu abubuwa ɓoyayyu da ƙila ba su fito ƙarara a cikin waƙar ba. Kenan abu ne kawai da za ka ji shi a zuciyarka sama-sama, bai taɓi zuciyarka sosai ba. Bayan haka kuma za mu iya duba salo ta wasu fuskoki daban-daban. Misali, wani mawaƙin zai iya dubi ga cewa waɗanda yake buƙata su fa'idantu da waƙarsa mafi yawansu suna jin harshen Larabci, don haka sai ya yi amfani da ararrun kalmomi na Larabci ko kuma kalmomin Larabcin gaba ɗayansu ya zuba su a cikin waƙar, domin ta haka ne yake ganin kamar cewa waɗanda yake buƙata su amfanu da waƙar za ta fi karɓuwa a gare su. Wasu kuma sukan yi amfani da salon amfani da tsofaffin kalmomi, wato irin kalmomin da a yanzu ba su, sun kusan ɓacewa, to sai ya nemo su. Daga ciki akwai Alan Waƙa da yake ƙoƙarin, duk da shi ba marubucin rubutattun waƙoƙi ne ba, amma na kawo shi ne kawai a matsayin misali na masu amfani da tsofaffin kalmomi da aka mance da su, kusan ba a amfani da su.
Waɗanda idan ka ji su a yanzu sai kai ta mamakin cewa ashe wannan kalmar Hausa ce, da ba ka san da ita ba. Kaman kufayi, wasu da yawa matasa yanzu ba su san me kufayi ba da sauransu. Wasu buguguwa da ire-iren kalmomin da ALA ke amfani da su a cikin waƙoƙi da yawa, yawanci matasa yanzu ba su san da su ba. Haka yanzu kuma akwai salo da mutum zai yi amfani ta hanyar amfani da kalmomin Larabci, kalmomin Ingilishi. Bayan na Larabci har da kalmomin Ingilishi ana iya amfani da su a matsayin salo. Mutum ya riƙa waƙarsa yana amfani da kalmomi na Ingilishi yana saƙa su a ciki. Ko kuma wani abun da ake kira ingausa, wato cakuɗa Hausa da Ingilishi, waɗanda matasa mawaƙan da suke na hip hop yanzu yawanci za ku ga cewa wannan salo nasu yana samun karɓuwa musamman ga waɗanda ake buƙata su amfana daga gare su. Idan mutum yana so malamai ne su amfana, zai ta ƙoƙarin nemo kalmomin da akwai malanta a ciki. Idan kuma ‘yan daudu ne ko wasu mutane ‘yan caca ko da sauransu, zai ta ƙoƙarin nemo kalmomin da ya dace. Haka kuma idan ƙananan yara kake buƙata su amfana da wannan waƙar, dole ka nemo salon da zai dace da irin kalmomin da ƙananan yara ke buƙatan ji, ke kuma natsuwa su saurari abin saboda yanayin da ka yi amfani da waɗannan kalmomi da ya dace da rayuwarsu. In mata zalla kake so, dole ka kasance ka zaɓi kalmomin da kake tunanin mata za su fi amfani da shi. Wani salo yanzu kuma da matasa suka ɗauka, musamman waɗanda ke waƙoƙin da ake kira hip hop na matasa Hausawa, za ka ga cewa wasu sukan ɗauki salon amfani da kalmomi na batsa domin ganin su hakan shi zai sa waƙar ta samu saurin karɓuwa, mutane kuma su musamman domin sun yi ne don su samu kuɗi. Da haka ta hanyar hakan ne matasa za su karɓi waƙar hannu bibbiyu, su ma daga nan sai su ji cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A nan zan dakata.